Sha'awar ta nake, kashi na 23. Washe gari Aima ta dafa kazar amhare, ta ji kayan haɗi ba na wasa ba. Ƙarfe 2 na rana ta saka direba ya kai ta gurin gyaran jiki, aka yi mata dilka da halawa. Zo ku ga yadda ta yi kyau. Ƙunshi aka yi mata ja da baƙi da gyaran gashi. Bata dawo ba sai ƙarfe 5 na yamma, har lokacin Aiman bai dawo ba. Gyaran falo ta soma har zuwa bedroom ɗinsa, ta sauya bedsheet da labulaye gaba ɗaya, ta gyara ko'ina sai ƙamshi ke tashi da sanyin AC. Ta fito ta nufi kicin ta ɗaura girkin jollof ɗin shinkafa, ta yi musu da kayan lambu da naman kaji da lemun juice mai daɗi, ta jera a kan dining, sannan ta shiga wanka har an tayar da sallar magrib. Bayan ta fito ta yi sallah, ta shafa mai, ta yi sallar isha'i. Kannan ta ɗauko humrar da momin Salim ta bata, ta shafa jikinta lungu da saƙo, ta buɗe akwatin kayanta, wasu arnayen riga da siket ta saka, riga iyakan breast ɗinta kawai ta rufe, sai mini skirt, shi kuwa tana duƙa zaka iya hango ƙofar gidan daɗinta. Ƙara feshe jikinta ta yi da turaruka masu masifar ƙamshi da tayar da hankali, saboda tana sallah ta ji dawowan Aiman, daman ta haɗa mai ruwan wanka. Fitowa ta yi zuwa part ɗinsa, ta sha kyau kamar ka sace ta da gudu. Da sallama ta shiga bedroom ɗin, yana gaban mirror yana fesa turare, wani mayen kallo yake binta da shi, ita kuwa murmushi take. Har gaban mirror ta ƙarasa tana shafa sumar kansa ta ce, "Ka yi kyau fa jarumi na, sadaukin maza da babu kamar sa." Wani murmushi ya saki kana ya ce, "'Yan mata, wannan kwalliyan zan biya kuɗinta." Wani fari ta yi mai da idanu kannan ta ce, "Daman saboda kai aka yi, ko baka biya ba ai ba laifi ba ne, my dear." Tashi ya ɗauke ta cak ya nufi falo da ita, kan kujera ya ɗaura ta, da kansa ya zuba abinci ya dinga ciyar da ita, ita ma tana ciyar da shi har suka kammala. Ya ja hannunta suka fita sai haraba inda yake ajiye motoci. Key ya bata ya ce, "Honey girl, ga wannan ƴar ƙaramar kyautar ta wannan kwalliyar da aka yi min ne." Wani tsalle ta yi kannan ta rungume sa tana kai masa kiss mai zafi. Sai da Hajiya babbarsa ta harba ta ce, "Na gode sosai mijina, abin alfahari na. Allah ya ƙara arziki da wadata. Allah ya tsare min gabanka da bayanka. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya da mahassada da sharrin mutum da aljan. Much love, my husband." Limshe idanu yayi sosai ya ji daɗin wannan addu'ar da ta yi masa. Ɗago fuskar ta yi kannan ya ce, "Sauran addu'a ɗaya zuwa biyu da baki mana ita ba." Shiru ta yi tana tunanin kafin ta ce, Allah ya bar mu tare har gidan aljanna. Allah ya ba mu zuri'a mai albarka da haƙuri da juna." Ya ce, "That's my honey." Buɗe motar ta yi suka shiga, sai duba take, motar ta yi mata kyau sosai. Suka fito sai ga Saudat ta dawo, sai rangaji take kamar 'yar maye tana haɗa hanya. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya ja Aima suka koma ciki, suka shiga part ɗinsa, ya sauya ƙofar password yadda ko Saudat ta zo ba za ta iya shiga ba. Kan bed suka baje, Aima ta haura kansa ta soma kissing ɗinsa tun daga sama har zuwa ƙasa, ta janye kayan da ke jikinsa ta kama harshensa tana tsotsa tana juya kanta. Ta dawo ƙasan wuyansa daidai maƙogwaronsa ta saka harshe tana zagaye gurin tana tsotso. Tuni ta soma zautar da Aiman da wannan salon, bakinta ta mayar gun kunnensa tana zagayewa tana zira mai harshe tana karkaɗa tana sakar mishi nishi a cikin kunnen, shi kuwa daɗi ya soma ratsa kansa sai murza breast ɗinta yake kafin ya cafki nipples ɗinta. Ya fara tsotsa yana murza ɗayan, bakinta na kan lips ɗinsa ya ci gaba da tsotsa kafin ta antaya masa da Hajiya Babba cikin baki. Ai kuwa Aiman ya tsandara ihun daɗi yana shan yaji sai surutu yake lokacin, sai da ta kusa sumar da shi har numfashinsa ya ɗauke yana dawowa, ga jikinsa na wani irin kyarma. Ya fita hayyacinsa gaba ɗaya, ga Hajiya Babbarsa a miƙe kamar za ta karye ya danna ta ciki. Wani irin ihu ya saki da iya ƙarfinsa yanda ya ji wani irin abu ya cafke mai kan Hajiya Babbansa a cikin gidan daɗinta, ga wani azababben daɗi da ke ratsa kansa har zuwa tafin ƙafarsa. Wani irin lafiyayyen ci yake wa Aima cikin salo da bai san ya iya ba, ga breast ɗinta a baki yana tsotsa yana lasan kai. Ita kuwa Aima sai nishin daɗi kawai take mai da kukan shagwaɓa mai tayar da hankali da shauƙin soyayya. Abin ba a cewa komai. Love kawai ake zuba kusan tsawon lokaci suna darjar junansu. Ga kyautar da ya bata ta fi a ƙirga, sai da ta rufe masa baki ya yi mata ɓarin kusan sau biyar kannan ya sauka kanta. Wani irin natsuwa ya ji ta diran mai, ga shauƙin kasancewa da ita, ga wata sabuwar sha'awarta da take bijiro masa, kamar ya maida ta cikin jikinsa gaba ɗaya. Tsarki ta je ta da ruwan ɗumi kannan ta dawo ta kwanta saman jikinsa ta ce, "Hero." Ya ce, "Na'am, honey girl." Ta ce, "Ina son ka sosai, Allah ya ƙara ma daɗi da lafiya, sannu da ƙoƙari gwarzon namiji." Wani farin ciki ne ya kama sai ce, "Thank you, my wife, I love you more than anything in my world."
Me too my cucu. Gaba ɗaya daren da soyayya suka raya shi, sai bayan sallah asuba suka shiga bacci kamar 'yan maye. Ɓangaren Safra kuwa kiran Raha ta yi, bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Rahama, kina ina ne?" Ta ce, "Gani kan hanyar gidanki." Safra ta ce, "Yauwa, sai ki ƙaraso, abin nema ya samu." Raha ta ce, "Ni ma fa na samu abin da na jima ina tsara." Safra ta ce, "Okay, I'm waiting for you." Ta katse kiran. Ba a yi minti 10 ba sai ga Raha ta ƙaraso. Suka baje a falo. Safra ta ce, "Ƙawata, ba ni in sha." Raha ta ce, "Ina zuwa." Wayarta ta ɗauka cikin jakarta tana baiwa Safra, ta ce, "Kalli wannan bidiyon." Karɓa ta yi tana zara idanu, wata uwar ashar ta yi kannan ta ce, "Ke ya aka yi Saudat ta bari wani gardi ya ci gidan daɗinta? Ta san kin mata bidiyon kuwa?" Raha ta ce, "Ya za a yi ta san na mata bidiyon tunda ba sakara nake ba? Ai yanzu abin da nake nema ya samu, buƙata ta za ta biya cikin sauƙi. Ai wallahi tunda ta ci amana ta sai na kifar da rayuwar ta yadda maciya amana irin su za su ɗauki darasi babba." Safra ta ce, "Rabu da 'yar iska, ai wallahi duk lokacin da ka zama mayaudari ɗan cin amana to sai ka girbi abin da ka shuka. Yanzu ke Raha, Aiman ɗin zaki aura ko ya?" Wani murmushi Raha ta yi wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Allah ya ƙaddara Aiman ba mijina ba ne, saboda haka ba zan shiga rayuwarsa ba. Duk abin da ya faru ba laifinsa ba ne, matakin da zan ɗauka yanzu uban Saudat zan aura, kuma zan zama ajalinta kamar yadda ta yi wa mahaifiyata. Har ta kusan rasa ranta, gashi ta jefa ta cikin baƙar rayuwa." Wata shewa Safra ta yi kana ta ce, "Kai, amma kanki na ja wallahi, amma kin san Hajiya Sadiya ba ta zama guri ɗaya, ita ma tana shiga malamai saboda kar Alhaji ya ƙara aure. Ta ya zaki auri Alhaji Nasir?" Raha ta ce, "Da wannan bidiyon zan yi amfani. Ke dai kawai ki zuba idanu ki ga yadda za ta kaya." Safra ta ce, "Allah ya ba da sa'a ‘yar uwa. Ni jiya ta zo gidana, mun je wurin malami ta karɓi magani. Ƙwaya na bata ta sha sai maye take, da ƙyar ta ja mota zuwa gida. Akwai abin da nake shiryawa. Na sa lokaci kaɗan za ta rufta, sai ta ɗanɗani azaba wallahi." Haka dai suka ci gaba da tsara yadda za su ɗauki fansa abin da Saudat ta yi musu. Ɓangaren Hajiya Kaka kuwa tafiya ta yi har gidan mama ta zage ta taskan nan ta ce idan har Aiman bai mayar da su Alhaji Auwal bakin aikinsu ba, to daga yau sun zara hannuwansu a kansa. Za su je kotu a yi musu tsakani tunda ba su da alaƙa da shi. Tun safe mama ke kiran wayan Aiman amma bai shiga ba, dole ta haƙura har zuwa 12 na rana ta shirya direban ta ya kai ta gidan. Lokacin suka tashi bacci, Aima ta shiga kicin tana haɗa musu breakfast. Kannan ta yi wanka, riga da skirt ta saka na atamfa sun mata kyau sosai. Sai ƙamshi take. Aiman kuwa farar shadda ya saka, ta yi masa kyau ba kaɗan ba. Ya fito suka zauna kan dining, sai knocking suka je, yana buɗe kyamara ya hango mama, da sauri ya tashi ya buɗe ƙofan falo yana faɗin, "Oyoyo mama na." Ta ce, "Oyoyo my son." Aima ta zo ta rungume ta suka gaisa. Tare suka ci abinci kannan mama ta sanar da shi abin da ke faruwa saboda tana son ya mayar da su bakin aiki, idan sata yake gudu su ci gaba da yi masa, ya sauya ma'adanar kuɗin kamfanin. Ba dan ya so ba ya amince. Ta jima a gidan sosai. Bayan sallah azahar ta koma gida, lokacin Aiman ya fita shi ma. Ɓangaren Saudat kuwa tun safe ta bar gidan, bata zame ko ina ba sai hotel saboda sun yi magana da Sugar Boy, ta tura masa kuɗi ya kama masa ɗaki. Ta tarar da shi akan bed. Cire abaya jikinta ta yi kannan ta haura kan bed ɗin ta shiga jikinsa, suka runguma juna. Ya ce, "Madam kayan daɗi, na yi kewarki." Ta ce, "Ni ma haka, yanzu dai mu fara sha'ani kawai don wallahi a matse nake sosai, gidan daɗi na sai motsi yake, kai min yanda ya kamata." Shafa breast ɗinta ya saboda Hajiya babbarsa sai harbin iska take saboda yanda yake sarrafa breast ɗinta yana tsotsa yana murza kan. Bata san lokacin da ta cafko Hajiya babbarsa ba tana nishi, shi ma haka yanda take murza abarsa yake jin daɗi, haka take jin daɗi akan breast ɗinta. Yanda take ihu tana nishi yana ƙara masa ƙaimi wajen dagewa, ya ci gaba da kamar yaro ya samu nonon uwarsa. Wani irin miƙa Saudat take tana jin ta a wata duniya ta daban. Ganin yadda ta rikice ya sa shi miƙewa ya tura Hajiya babbarsa, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Hajiya Saudat tuni ta bar Najeriya ta wuce Europe saboda tsananin daɗi. Shi kuwa jinsa a wata duniya yake wacce ya kasa sanin ta ina ce. Ɓangaren su Raha kuwa ta samu namban Alhaji mahaifin Saudat, ta yi ta kiransa amma baya ɗagawa. Ta hau WhatsApp ta yi sa'a yana online. Ai kuwa tana kiransa video call sai gashi ya ɗaga, daman ba kaya a jikinta. Breast ɗinta a tsaye suna kallon sama. Zara idanu yayi ganin manya-manyan kaya. Muryarta ce ta katse masa tunani, ta ce, "Barka da warhaka Alhaji." Wasu yawu ya haɗe ya ce, "Yauwa barka." Wani killer smile ta saka mishi saboda ta ga alaman zai yi saurin shiga hannu. Ta ce, "Na yi ta kiran ka baka ɗaga ba, shine na ce bara na zo ta online ko zan yi sa'a ka ɗauki kirana, idan laifi na yi maka a yi haƙuri." Murmushi ya kana ce, "Ki haƙuri, abubuwa ne suka yi min yawa. Idan ina cikin gida ban cika ɗaukar waya ba. Sai dai chat. Fatan lafiya ake nema na?" Wani juya idanu ta yi tare da ɗaga mai gira.
Ta turo ƙirji ta ce, lafiyar ce ta ka haka. Yanzu dai maganar ba ta waya ba ce, ya za a yi mu haɗu? Washe baki ya ce, ina kike so? Ta ce, ni dai Alhaji ko gidanka ne zan iya zuwa. Ya ce, ba kya gudun matata ta yi miki duka? Dariya ta yi kan ta ce, ai ni ba abin da nake gudu in dai a kanka ne masoyina. Da kowa zan iya karawa in dai zan same ka. Ya ce, to fa wannan soyayya haka ina tsoho kina budurwa? Ɓata fuska ta yi kan ta ce, haba Alhaji, ina kai ina haɗa kanka da wani tsoho, ai ni tamkar ɗan shekara 20 haka nake kallon ka. Gashi ga dukkan alamu kai jarumi ne a fagen daga. Hajiya babbarka ba ƙaramin aiki za ta yi ba idan ta samu gidan daɗin zuƙeƙiyar yarinya kamar ni da na tara ruwa ina buƙatar mai ci.